Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Muna fatan ba ku motsa gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Malam Abdul Fattah, barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Kamar da muka shaida muku kafin zuwa watan takaitaccen lokaci, shirin ya karɓi bakoncin a Sheikh Imam wato Mujahid Amin, wanda yake mataimakin sakataren wato majalisar limaman wato a nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma za mu tattauna ne akan abin da shafi shigowa watan Ramadana da abin da ya kamata al'umma su sani. Akaramakallahu, maraba bika, ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akaramakallahu, yau gashi 1 ga watan Ramadana, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 ko da huɗu ne za a ce?
Da biyar.
Na 45. Muna so ka yi mana ƙarin haske ko kuma ka yi mana bayani dangane da shi watan Ramadan ɗin karan kansa.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa masu kallo, masu sauraro da kuma wannan gidan TV mai albarka Kaftan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai godiya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala wadda ya raya mu zuwa wannan wata mai albarka, kuma muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara mana a cikin ni'imarsa. Muna addu'a ga wannan kafa ta ainihin TV wato Kaftan, da ma'aikata da wanda suka kafa da kuma sauran jagorori duka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a dace, Allah kuma ya sa wa rayuwa albarka.
Amin.
Na'am, idan aka ce watan Ramadan yana ɗaya daga cikin wato watanni guda 12 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma, sura na 9 aya na 36, inna iddata shuhur inda Allah, har zuwa ƙarshen aya. So a Ramadan Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi ta ɓangarori da dama. Shi karin kansa watan yana da falala, yana da daraja, yana da abubuwa da dama. Misali, shi karin kansa watan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan watan dai da kuke gani, watan Ramadan, a cikinsa aka sauke Alkur'ani ɗin gurungum daga ainihin wato Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. To ala ayati halin, wannan kenan. Sa'annan kuma wannan watan mai albarka idan ya shigo kamar yanzu yadda ya shigo, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama kofofin aljanna baki ɗaya buɗe, sa'annan kuma kofofin wuta ya rufe. Har ma ake malamai suke hararo cewa wadda ya mutu a cikin Ramadan, that means dan aljanna ne, don aljanna a buɗe take. Wadda kuwa wato abin nan wato ya rayu, to zai rayu kuma shi kuma mutum wadda Allah ya gafarta masa da makamannin haka idan ya bi dokokin. To sa'an nan kuma yana ɗaya daga cikin falalan shi karin kansa watan cewa ana kama manya-manyan shayatin idan watan ya shigo a ɗaure su saboda wato sake bayin Allah su samu su yi ibada. Kamar yadda na ji ɗazu kuke ɗan tattaunawa, har ita Malama Fatima take cewa ta ga wasu da carbi kaza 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 da sauransu. So ala ayyati halin, na'am, za a ga mutumin da yake ma bai damu da ibada ba, amma idan watan ya zo saboda wannan dalili, to sai ka gani ya koma, hankalinsa ya koma wajen ibada da makamannin haka. To wannan janibi kenan. Na biyu akwai kuma shi kuma azumin ɗin. Kaga wancan falalan watan ne. Akwai abubuwa da dama a falalan wata ɗin. To amma a taƙaice akwai kuma falalan shi azumin kansa. Shi azumi, one of the falala na azumi mai daraja matuƙa wadda ya fi girma shine cewa duk wani aikin ibada akan iya hararo a gano ka yi calculating ɗin lada. Idan na yi karanta Alkur'ani mai girma, harafi ɗaya na da lada 10, harafi biyu na da 20, harafi uku ina da 30. Haka za ka iya hararo yawan ladanka da kuma sauran ibadu. Amma ka ga shi azumi, a cikin hadisul qudusiyil jalil, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai yake cewa fa innahu li, yawwa, wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni ne kadai na san sakamakon mai azumi. Balma yana ɗaya daga cikin falalan azumi, Allah ya yi wani aljanna wadda take da wani irin ƙawa, ya yi ta wato special wato ga ainihin masu azumi. Idan ba wanda zai shiga wannan aljanna illa masu azumi. So wannan duka ya ishe ka falala ga ainihin azumi. A wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ya ce idan da za ka yi azumi guda ɗaya domin Allah, to.
To Allah zai nisantar da kai daga barin wuta tsawon shekara 70. A wani gurin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi azumi guda ɗaya, to Allah zai sa wani garu ko ka ce wani katanga tsakaninka da wuta, ma baina sama'i wal ard, kamar tsakanin sama da ƙasa nisansa. So kaurin wannan da nisansa kamar sama da ƙasa. So a kusan malamai suna cewa shi azumi, na'am, sauran ayyuka physically zaka iya gano cewa akwai riya, akwai kaza, amma kamar suna ganin azumi ba haka ba ne. So ala ayyati halin dai azumi yana da wani irin daraja na musamman, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Idan wani abu ya faru da mu za mu yi kafara, to yana ambaton ababe guda uku. To a cikin ababe guda uku na akwai azumi. Idan ma rantsuwa kai a wajen kafara akwai azumi. Idan ma mutum ya yi wa matarsa zihari wajen kafara akwai azumi. Idan mutum ya yi kisa bisa kuskure wajen kafara akwai azumi. Akwai abubuwa da dama, wato idan za ka yi magana kan azumi, Malam Abdul Fattah, babu shakka wato abun yana da faɗin gaske.
Na'am, to akramakallahu, me ya kamata mai azumi ya kiyaye a cikin watan Ramadan?
Barakallahu fikum. Na farko, kafin mu je ga abin da mai azumi zai kiyaye, akwai sharruɗan azumi guda biyar zuwa shida. Na farko, ka zama musulmi, domin idan mutum kafiri ba zai azumi Allah ya karɓa ba. Na biyu, mutum ya zamanto mai hankali, domin mahaukaci ba zai yi azumi ba. Sa'annan na uku, mutum ya zama balagagge, domin yaro idan ya yi azumi, na'am, a ladan za a ba mahaifinsa, amma shi ba a ɗauki alƙalaminsa ba. Ladan za a ba mahaifinsa saboda tarbiyya da kaza da kaza da kaza. Kaga idan kai azumi kana yaro ƙarami, Allah zai ba mahaifinka lada. Kai ma kazalika, idan ka zo kai aure ka haifi ɗa, shi ma idan ya azumi sai kai ma kaga vice versa. Wato kai ma sai a baka lada.
Lallai ka.
So ala ayati halin, sa'an abu na huɗu shine alqudra. A ƙa'ida usuliya, mutanen usul suna cewa wato alqudra manatut taklif, ma'ana ability, wato dama. Idan baka da lafiya, baka kana da chronic ulcer, kana da kaza, ai kaga ba zai zama to azumi wajibi akan ka ba illa ciyarwa. To wannan kenan. Sa'annan kuma abu na biyar shine almuqim, ya zamanto kana nan ba matafiyi ba ne kai, ba kuma mara lafiya ba ne kai, almuqim ne. Sa'annan kuma abu na shida shine cewa niyya, duk da cewa niyya yana shiga cikin sharuɗa, yana shiga cikin rukunai. To yanzu abin da ya wajaba wato mai azumi ya kiyaye, na'am, yana ɗaya daga ciki cewa abin da muka sani a physically shine ci da sha da ainihin sha'awa. To waɗannan su ne waɗanda mutane da ɗaiɗaikun jama'a gaba ɗaya kowa ka tambaye shi zai iya kawo wannan. Amma kuma akwai ababen da suka shafi wato harasanmu, harshenmu, da manzo Allah sallam yake cewa ba abin nan, wato mai azumi shine wadda gaɓoɓinsa gaba ɗaya suka yi azumi. A bakinsa ya azumi daga ƙarya da dukkanin mummunan magana, a cikinsa ya azumi daga ci da sha da sauransu, idanunsa ya yi azumi daga ainihin kallon haram, kunninsa ya yi azumi daga ainihin jin waɗansu music, waɗansu ababen da suke ba su da kyau. So mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto lallai yana kusantan Allah da wannan ibada, domin shi watan Ramadan idan baka samu lada ba, to zunubin kuma da zaka samu wato zai, ko kuma in ce zunubin da zai samu, zunubin da zai yi.
Ƙwarai da gaske.
Ai na gane da ka kalle ni
Allah.
Cewa na ga cewa tana harara.
Ya, lallai.
Cewa don me zan cewa yayanta cewa zai abin nan. So ala ayyati halin, gaskiya bayin Allah masu sauraro masu karamci daga wannan wato TV mai albarka, Ramadan yana da khasa'is, yana da abubuwa da dama. Akwai ma irin waƙe hakan nan tun muna yara akan rera mana hakan nan saboda Ramadan, saboda girmama Ramadan da sauransu. Ramadan ya Ramadan ya mausimal Qur'an, aqbalta bil bushran alkhairu wal gufran, sumu ma'i Ramadan, Ramadan alkhairu min wahidid dayyan. Akwai dai wannan da sauransu.
Masha Allah, lalle ƙwarai da gaske. Na to aka rama kallahu, sai mu dawo kan maganar abin da shi mai azumi da ya kamata ya kiyaye din. Saboda a gudun azumin sai ya samu matsala.
Babu shakka, babu shakka. To ala ayati halin, musamman a irin wannan lokaci, wato mutane suna shagala da ainihin tattaunawa akan laifuffukan mutane, tattaunawa akan ababen da ba su da muhimmanci, ɓata lokutansu da sauransu, alhali ga ibadu barjak manya-manya wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ka yi su a cikin Ramadan don ka kusance shi, shi kuma sai 'yanta ka daga barin shiga wuta zuwa aljanna.
So akwai irin wato shaidan zur, su ƙarya, su abin nan wato gulma, munafurci da dai sauransu. So da kuma Sosai, suna ɓata ladan azumi.
Suna ɓata azumi mai azumi.
Manzo Allah sallallahu yake cewa rubba sa'imin laysa min siyamihi illa al-ju'a wal atash.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace da yawa daga cikin masu azumi, ya ce ba komai a cikin azumin su illa kishirwa da kuma yunwa.
Na'am.
Amma suna wuni kawai da kishirwa da yunwa, amma bai hana su suna yin da kuma kallace kallace da wasu abubuwa da makamannin haka wadda wato ba su da fa'ida.
Na'am. To me ya kamata kuma ya gafala akai, mai da hankali akan su?
Ok, mai da hankali, yawwa. So ala ayati halin, na farko dai kaga kamar yadda muka faɗa ba a baya cewa watan ɗin da kuma azumin suna da ainihin wani irin daraja da falala. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda zai yi azumin watan Ramadan yana mai imani, sa'an nan kuma yana mai neman lada a wajen Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare masa zunubansa baki ɗaya. A wani hadisi manzo Allah ce Ramadan ila Ramadan kafaratun lima bainahuma. Wato in ka kalli Allah ya raya ka, ka yi ricin Ramadan kamar yanzu yadda muka shiga Ramadan, to Allah ya kankare maka zunubanka na shekara guda.
Masha Allah.
Masha Allah.
Na daga wancan Ramadan zuwa wannan Ramadan.
Na'am.
Eh, so wannan falala ne mai girman gaske.
Na'am.
To sa'an nan kuma sai manzo Allah sallam yake cewa, to kaga wannan azumin kenan, mutumin da ya tsaya ya azumin da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ya ce man kama Ramadan, wadda ya yi tsayuwa na dare na Ramadan. Na'am, sauran watanni akwai da daddare in kana nafila ana kiransu qiyamul layl, tsayuwar dare. To amma ba za a ce specifically tsayuwar daren nan na Sha'aban ne, a'a na Rajab ne, na kaza. A'a, shi Ramadan sai ya samu falala cewa qiyamu Ramadan, sallar tarawihi, sallar tahajjud. Balma manzo Allah sallallahu alaihi wani hadisi yake cewa da ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wanda yayi tsayuwa, wannan tsayuwan bai tsere maka ba kuma kayi domin Allah, wannan tarawihin da tahajjud din bai tsere maka ba har Ramadan ya kare kana yi, so Allah tabaraka ta'ala zai kankare ma zanubanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wani gurin ma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wato man salla ma'al Imam, duk mutumin da ya zo ya sallan asham tare da Imam hatta in sarafa, har liman ya gama har da wutiri, to abin nan kutiba lahu qiyamul laila. Har da wutiri ka bi liman har ya gama wutiri, liman shi ma kansa ya san sallar ta ƙare ya fita, kai ma sai ka fita, to za a rubuta maka kaman ka kwana sallah.
Masha Allah.
Amma idan aka yi raka'a 10 da kai, wala Allah wannan masallaci suna kiyaye sunna, raka'a 11 suke. To da suka abin nan wato da aka yi raka'a 10 sai ka ce a'a ai wutirin nan za ka yi a gida, sai ka fita kafin liman ya fita, to ba za a rubuta maka wannan ladan.
Na'am.
Eh, inda akwai bambanci.
Sa lalle fa aka. Na'am.
So mutane suna tsammani wai sai ka ji ma waɗansu a gidajen rediyo da waye suna ce maka abin nan babu shi a masallaci, ba sunna ba ne, a'a yi da matarka abin nan. Akwai wani bawan Allah da ya saurari irin waɗannan malaman, shikenan shi kuma yana da amaryarsa tana nan kamar Fatima haka.
Na'am.
So ala ayati halin sai ya zo aka yi sahu, shikenan shine liman. So idan aka yi sujada, amaryarsa sai ta sa hannu ta dan buga kafan shi.
To fa.
Idan ya girgiza kafan sai ta fashe da dariya.
Subhanallah.
To ka gaya min yadda sallan nan zai
A lalle ne. A sallah ya ɓaci.
ka gaya min yadda wannan sallan zai kyau.
A sallah ya ɓaci.
So ka zo ka ce wa mutane wai ai su yi abin nan kiyamu Ramadan a gida, a'a kaza kaza da sauransu. Ga masallatai abin nan wato za a raya su da waɗannan abin nan din kuma lada a cikin abin nan. Sahabbai ba mu kai su sanin Allah ba, ba mu kai su wato sanin manzon Allah ba, ba mu kai su sanin addini ba, ba mu kai su tsoron Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne ɗaliban farko, su ne Allah tabaraka ta'ala ya bayyana wannan addinin da su, amma suna yi a masallaci.
Ko kaɗan. Ƙwarai da gaske.
Amma mu sai mu zo kawai da wani irin fahimta da sauransu, mutum ɗan hadisinsa guda biyu da ɗan larabcinsa guda uku da rabi da ɗan ayoyinsa haka dai tagajam tagajam, shikenan sai a yi ta abin nan.
Lalle dai ka.
To kaga wannan gaskiya.
Ai ta kai komo.
To shi yasa ma a wannan ɓangaren, duk da cewa za mu yi kira a kai a gaba, amma za mu yi kira tun daga wannan lokacin a lura da waɗanda ake sauraron su. A lura da wanda ake sauraro.
Na'am.
Abin nan wato abin nan Muhammad ibn Sirin ya ce wannan ilimin nan addini ne. Ya ce al-ilmu dinu fanzuru ila man ta'khuduna dinakum.
Masha Allah.
Ilimin nan addini ne, ku dubi wanda za ku ɗauki addinin ku a wajensa.
Ba zancen wai a ce wai ai malami ka ɗauki wai menene, ka ɗauki maganansa ba aikinsa ba. Ya za yanzu haka manzo Allah yi wannan wasa da hankalin mutane ne.
La la la.
Ba zance abin nan yanzu ka duba a ce maka wai alaramma zai je ja baki, amma ka kalli ya sa hula haka, haka yayi wani haka da sauransu, ya je yana jan baki da sauransu fi sabilla a gaban mata ko a tafsirin mata. Ka je alaramma ya sa hula abin nan, matan kallonsa za su yi ko tafsirin za su saurara?
Lalle
sauransu. Wannan ba daidai ba ne.
Tunda kuma haka an ci al'ulama warasatul anbiya.
Warasatul anbiya.
Kuma da shi ba sallah ake
To a zo a ce wai ai malami kawai dai ka bi maganar sa, kar ka bi aikin sa, wannan maganan ba kuskure ne sam.
Maganar sa Kuskure ne. Gaskiya ne.
Malami ko ta ko ina, in and out, ya kamata ya ji tsoron Allah.
Abun koyi ne.
Da ƙwarai da gaske abun koyi.
Da to baya ga waɗanda ababe, mu dawo ɓangaren ciyarwa da shi mai azumi.
Masha Allah. Babu shakka wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana wata rana, ya tsaya akan mimbari sai ya ce zan yi muku rantsuwa akan ababe guda uku. Ba fa kawai bayani manzo Allah zai ba, rantsuwa ya ce zai musu akan abubuwa guda uku. Daga cikin ababe guda uku nan ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka wallah, ya ce ina rantse muku sadakan mai sadaka baya rage dukiyarsa sai da ya ƙara mishi, kyautan mai kyauta baya rage dukiyarsa sai da ya ƙara mishi. So kuma sai aka ce ajwadu ma yakunu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ajwadu ma yakunu fi Ramadan, wato ya fi yin kyauta da sadaka da ciyarwa da alheri da ainihin zumunci wato cikin Ramadan. Wato yadda ka san iska yake kaɗawa, aka ce annabi haka yake sadaka, fu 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 hakan ne yake sadaka. So ba wasa. To ciyarwa a cikin watan Ramadan, gurgudun mutanen da ka ciyar da su za a sake tanada maka lada gurgudun azumin su, amma ba an taɓa nasu ladan ba. Yawwa, misali Fatima ce ta ciyar da Malam Abdul Fattah, ko da yake Abdul Fattah shine wako, so Abdul Fattah ya ciyar da Fatima, ya dan taimaka ya bata dai abin nan, tunda naji ya ce bata girki bata kaza yau. So ala ayati halin sai ya dan bata sai ta ci. To ladan gurgudun abin da za a bata na azumi za a sake providing maka a baka wannan ladan.
Ba tare da an taɓa nata.
Ba tare da an taɓa nata ba.
Masha Allah.
Sannan baya ga haka dukiyanka zai karu. Baya ga haka ibadun da ta yi duka kana da commission na lada. To shi yasa zaka gani yanzu kaga ciyarwa a masallatai kamar yadda na gaya maka, kamar 4 ga wannan wata na March da kuma 5 da 6 ga wata mun yi wani babban taro a Kaduna ƙarƙashin Supreme Council for Sharia. Yawwa, Supreme Council for Sharia ta gayyaci malamai ta sassa na Najeriya baki ɗaya, malaman Yarubawa, malaman Ibo, malaman Fulani, malaman Kanuri, malaman abin nan Hausa, ƙasan Hausa, malaman Igala da sauransu, duka kai kam an gayyata ƙarƙashin Supreme Council. An zo an tattauna, sai aka fitar da ababe wajen guda 13 dangane da abin da za a yi facing a cikin Ramadan. Gaskiya shi yasa muke jinjina wa Supreme Council, Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
So a cikin abubuwan da aka suka aka faɗi cewa masu tafsiri, malamai da shugabanni da sauransu a yi kwadaitar, shine wannan gaba da kake magana, Malam Abdul Fattah, shine ciyarwa, shayarwa, a taimakawa al'umma musamman halin da ake ciki yanzu nan. Ina gaya maka Malam Abdul Fattah, kaɗan yi dariya kaɗan kawai, wani masallaci can Bega Kwari, sallan Juma'a ne sai aka yi raka'a uku.
Inna lillahi.
Subhanallah.
Lalle ba an gaba.
Amma kuma ni abin da zai baka dariya shine duk congregation ɗin, taron jama'an, ba wanda ya gane raka'a uku.
Duk tare aka tafi.
Duka, saboda yunwa, kowa yana tunanin masara. To ta ya za a yi, waye zai gane maka a kabli a yi uku ko abin nan? Sai na kan titi ne da suka fito wani masallacin an yi sallah da wuri, shine suke cewa a ai limamin nan raka uku yi. Shine aka tunatar da su bayan fa sun watse, aka ce musu ai raka uku kai. To akwai kuma nan shi ma still a unguwanmu, shikenan shi kuma an yi sallah ne sai liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ladan sun ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A lalle an gaba fa karata ana cikin wani hali.
Ah, to ina gaya maka wato a kana makalla kabli da badin na yanzu suna karuwa.
A suna karuwa lalle ne ka.
Saboda halin da ake Amma kaga idan masu arziki suka kawo dukiyansu suka baza, Allah ta saka da alkhairi.
ana yin su akai akai.
Yanzu gaban in baka misali akan makalla, ni ne technical advisor to the DG na Annur, Dr. Kabir Kabo Uthman, Allah kara masa lafiya, domin kwanakin ya ɗan yi rashin lafiya da matarsa, Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya.
Amin.
So mutum ne mai ƙoƙari. So ina gaya maka a cikin abin da muke yi a programs na Ramadan, muna ciyar da mutum kowane rana not less than 1,200, 1,300, 1,500 duk rana.
Duk rana.
Da haka kafin azumi ya kare mutum 36,000 da makamannin haka muke ciyarwa. So ala ayati halin, kusan ma budget namu na wannan karon miliyon 160 ne da ko biyar ina ji na abinci kawai. So ala ayati halin, ka ganda kowane masallaci, wancan masallacin za ta yi wannan, wancan masallacin zai yi wancan masallaci. Masallaci na Juma'a na Impresit kusa da kuna, wato ana ciyar da not less than mutum 500. So bana kan ma za mu kara zuwa 700. So kazalika masallaci na NPA, Nigerian Port Authority, muna ciyar da not less than mutum 200. Bana za mu kara ko zuwa 300 da makamannin haka. To kaga masallatai gaskiya, kamar yadda ka faɗa, Malam Abdul Fattah, za a ce za a ciyar wurare da makamannin haka. Ka dubi shawarwarin da Daurawa ya ba gwamnan Kano. Faza center aka yi fa guda 550 ko?
Kwarai da
Za a riƙa abin nan dafa buhun shinkafa 580 kowane rana.
Kowane rana.
Yawwa, to da kuma sauran dai ababe da makamannin haka. To kaga wannan idan a ce sauran gwamnoni za su ɗauka da sauran abin nan, da kuma yanzu kamar yadda kaftan yanzu kaga bayanin nan da muka yi, a ce ya going vibrant, mutane sun san cewa muhimmancin wato ciyarwa. Balma ni kam ka abin nan wato ka ce wato menene hadisai da ayoyi da suka yi magana akan wannan. Ok, banda rantsuwa da manzo Allah sallallahu yayi, akwai aya na 39 a cikin Suratul Saba'i. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlif wa huwa khairur raziqin." Allah ya ce duk abin da kuka ciyar wato na arziki, Allah zai maye muku gurbin sama da wannan, ninkin ba ninki. To kaga duka waɗannan suna nuna wato muhimmancin ciyarwa, musamman a cikin wannan wata mai tarin alkhairi, mai tarin albarka.
Kwarai da gaske. Na aka kalla wasu da dama, idan muka leka wasu ƙasashen da suka ci gaba, musamman Indonesia, ƙasar Saudi Arabia farko, mu ɗauki wasu ƙasashen musulmai da suka ci gaba sosai, za ga wani hidima ne na musamman ake yi ma ita wannan wata na watan Ramadana. Shin ka fara ba da misali da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wato jagorancin ɓangaren Hisba da suka ba da shawarwari da suka kawo abubuwa, kuma aka asa aka yi da za. Shin akwai wani kira da za ka yi wa musamman mutane, musamman gwamnatoci da kuma ciyawomi na ƙananan hukumomi? Wasu ma balma yanzu misali irin mu za su ga cewar ai wai ciyarwa da ala gari kawai sai lalle sai mai kuɗi ne zai ci.
Allahu akbar. To ala ayati halin, bari in fara da ko kuma in fara daga gida kafin nan kuma in koma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ina nufin gida kamar ɗazu da na jawo hankalinmu akan Supreme Council for Sharia. So kaga da farko Supreme Council ta ce malaman nan masu tafsiri da sauransu, an ɗauki database nasu, an ɗauki hatta media abin nan a ɗauka. Sheikh Abdul Fattah yana ɗaukan misali yana ɗaukan Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan. Misali, Hajiya Fatima tana ɗaukan Sheikh wato Yusuf Guruntum misali. Yauwa, ka san waɗannan malamai suna daga cikin malamai na kirki kuma bayin Allah na gari. Ko kuma a ce Sheikh Abdul Fattah yana ɗaukan Dr. Tajuddin Bello Adigun, shugaban majalisar limamai na Abuja misali. Sa'annan ko kuma ita Hajiya Fatima tana ɗaukan abokina Abdullahi Gadon Kaya. Yauwa, tiriri kenan.
Eh, lalle dai kenan.
Masha Allah. To misali, to kaga to sai a ce to an ɗauki waɗannan database. So a cikin abin da aka karantar da malamai ko aka cewa malamai su yi, na farko su mai da hankali akan wato jawo hankalin al'umma su ji tsoron Allah, su bi dokokin Allah tabaraka wa ta'ala, musamman a cikin wannan wata. Na biyu, su yi ƙoƙari su kira al'umma akan unity, haɗin kai, a samu haɗin kan al'umma da taimakawa juna. Sa'annan na uku, su kira a ciyar, a shayar, a taimaka. Sa'annan na biyar, su kira akan cewa a shari'ar musulunci ɗin nan yana fara daga gida ne. Ya ɗanka yake kaza, ya ɗanka yake ci abinci, me yake faɗa kafin ya ci, me yake faɗa in ya gama, in zai shiga banɗaki, addu'a kaza da sauransu, azkarus saba wal masa, da kai da iyalanka da 'ya'yanka da makamantan ka fara shari'a daga gida. Sa'an nan na shida, a kira sauran state da suka implementing din shari'a su ƙara ƙwazo da kuma su kwaɗaitar da sauran. Sa'an nan kuma na bakwai, a kira wato ainihin gwamnati ta tausaya, ta duba policy nata, ina ne take da rauni, ina ne ba daidai ba, a gyara. To da za a yi amfani da wannan a gyara. Sa'an nan kuma na takwas kuma, a kira cewa irin kabilu ɗin nan, kamar yanzu yadda ake so a haɗa Bahaushe da Bafulatani, Akwai anguwanni a Zamfara Bafulatani bai isa ya shiga ba. Akwai wasu anguwanni Bahaushe bai isa ya shiga ba. Kaga kamar ana haɗa ethnic abin nan kamar yawa. To a yi kira cewa a ji tsoron Allah, a zauna lafiya. Sa'annan abu na tara, irin waɗannan insurgencies ɗin nan, sace yara ba insecurity da sauransu, to a yi ƙoƙari still a mai da hankali akan wannan, kuma a kira a ji tsoron Allah a gyara wannan insecurity da sauransu. Sa'annan abu na 10, a yi kira akan abin da ya shafi ababen da yammacin duniya suka kawo mana na LGBTQ menene, bata tarbiyyan yara. To a kyamaci abun kuma a yi kace-kace da abun sosai. Sa'an nan kuma abubuwa ne ga sunan akram.
Na'am, ƙwarai da gaske. Da to mu dawo kan batun maganan kiran ga gwamnati, ko kuma wasu ma suna ganin cewa lalle su sai suna da kuɗi ne, wanda ciyarwa kawai da masu kuɗi ne.
To ba yawwa, jazakallahu khairan. To kaga ka dawo da mu zuwa ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kwadaitarwa wajen ciyarwa har ya kai ga ya ce a cikin hadisi mai tsawo, ya zo a Riyadu Salihin, ya zo a littattafai, ya zo a Sahih Muslim, Sahih Bukhari, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka iya a wannan rayuwarka ta duniya Allah ya kare ka daga barin shiga wuta dalilin ka ɗauko dabino guda ɗaya zaka ci, sai ka ga ɗan uwanka baya da shi, sai ka tsaga, sai ka bashi rabi. Ma'ana ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron shiga wuta, ku nemi kariya daga wuta ko da da sadakar rabin dabino ne. To kaga a duniya idan ka ba da sadakar rabin dabino domin Allah, Allah zai kare ka daga barin shiga wuta. Amma kuma idan ka tafi lahira ba tare da ka nemi wannan tsarin ba, to da za ka ɗauko duniya da abin da ke cikinta ka bawa Allah, is too late, ba za ka iya kare kanka daga barin shiga wuta ba. Amma rabin dabino kuma zai iya kare ka daga barin shiga wuta idan ka yi shi domin Allah.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
To ballantana sauran ciyarwa da sauransu a cikin Ramadan.
To saura na ƙasa ƙasa wanda suke ganin cewa ai ciyarwa sai da masu hali.
Eh, shine din ai.
Na'am, su yi koda da wannan.
Eh, shine. Eh, koda wannan, koda da rabin dabino.
Na'am. To mu koma mu kalli
Ai kaga senator ba zai zo kawai ya bare dabino yana baku ba. Ai rabin dabino na senator shine 1,500,000 ya baka, shine ya bare dabino rabi. Kaga yawa.
Gaskiya dai ga aka kalla. To mu kalli falalan yin sahur da kuma buɗe baki.
Yawa. To babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin falalan ko kuma bambancin azumin mu da na Yahudu da Nasara shine suhur da kuma buɗe baki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin su babu shi abin nan.
Na'am.
Sannan manzo Allah sallallahu yake ga wani sahabinsa da ya kira shi su ci abinci, ya ce masa akwai albarka cikin sahur da buɗe baki, kar ka bari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kar ku bari al'umma ta, idan dai al'umma tana kan sahur da buɗe baki to ba za ta wuce ba akan alheri, ba za ta gushe ba akan alkhairi da albarka ila yawmil qiyam.
Na'am. Na'am. Mu kalli na'am, to bismillah.
Magana magana akan jinkirta sahur kuma ba bayani akan jinkirta sahur.
Na. Jinkirta sahur shine sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yanzu idan aka fitar da timetable na ainihin lokacin sahur da kuma buɗe baki, to sai mutum ya lura da wannan, domin a ilmance ake yin su.
Mm. Mm.
Akwai kwamiti na ganin wata da sauransu, suna yin ababe da dama. So muna kyautata zaton kamar ma mu ma Annur mun yi providing abin nan timetable na suhur din da kuma abin nan.
Mm.
Jinkirta sahur sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba ma Yahudu da Shi'a da sauran dai mutane waɗanda suke ba na kirki ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Abin nan jinkirta sahur yana da kyau matuƙa.
Na'am. Na'am, to baya ga waɗannan duk da ba dai na ga lokaci yana ta hararowa da minti 4 da ya rage.
Na.
Bari mu kalli wato yanda falalan zuwa sauraron karatu Alkur'ani musamman ma wajajen tafsirai, misali ko a gida ko a rediyo ko a masallaci dai mutum in ya je shi da dai makamantansu.
Na. Babu shakka akramakallah, wato sauraron karatun Alkur'ani mai girma yana sa mutum natsuwa. Banda sauraron karatun Alkur'ani mai girma babu inda zaka samu waɗansu manya-manyan kyaututtuka da waɗansu darajoji guda huɗu illa sauraron karatun Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da manzo Allah sallallahu yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yaqra'una alquran wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Wallahu a'lam. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka taru kuna sauraron karatun Alqur'ani, kuna karatun Qur'ani, kuna mudarasa, to za a saukar muku da natsuwa, za a saukar muku da rahama, mala'iku za su yi ta nema muku gafara da albarka. Allah kuma zai darata ku ya ambace ku a wani taro fiye da taron da kuka ambace shi a ciki.
Na'am.
Masha Allah.
Sa'an nan karatun Alkur'ani mai girma yana kawo kwanciyan abin nan sauƙi a cikin kwanciyan kabari da yalwan kabari.
Masha
Sa'an nan kuma karatun Alkur'ani mai girma a musamman a cikin Ramadan, ladaddakinsa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ninninkawa.
Sa'annan kuma idan kana so ka gana da Allah tabaraka wa ta'ala, ku gana, to kai karatun Alkur'ani mai girma. So karatun Alkur'ani gaskiya yana da shi yasa manzo Allah ya ce mu karantar da 'ya'yan mu, koya musu kuma su haddace da sauransu. Kamar misali, alhamdulillah, ni yanzu ina da yara guda huɗu wanda suka haddace Qur'ani.
Masha
Biyu mata, biyu maza.
Alhamdulillah.
Yawa, akwai Ummi Safiya ta ɓangare guda, akwai kuma Sudais da Shurem ɓangare guda.
Masha Allah.
So kaga a koya wa yara karatun Alkur'ani mai girma su yi ta yi. Kaman Sudais kama yanzu kusan a masallatai na ya karɓe ni, ni dai sai dai in wutiri.
Ah, to alhamdulillah, to masha Allah. To aka rauka Allah, ina ga a daidai wannan lokaci za mu yi bakwa da kai, sai kuma wani lokaci idan mai kwayo ko ya kai mu za mu daura akai abin shafi, domin wata yana da abubuwa da yawa gaske da za a tattauna akai insha Allah rabbi. Ina ga za mu yi bakwara daidai wannan lokaci. To muna godiya da amsa wannan gaita da kai a daidai wannan lokaci. To Fatima, gare ki.
Saka da kai. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, sai mun sadu da ku a shiri na gaba. A dakace mu.